Masu kallon shirye-shiryenmu na IB Exclusive, barkamu da warhaka, assalamu alaikum. Suna na Aisha Sadiq Abubakar. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Ramadan mai suna Neman Aljanna cikin watan Ramadan, wanda za mu dinga kawo muku tare da Malama Juwairiya. Malama, barka da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Masha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu za su so jin ɗan takaitaccen tarihin ki. Duk da dai fuskan ba sabon fuska ba ne.
Gaskiya, in dai a IB Exclusive ne ba. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan IB Exclusive, a wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana, wanda aka sanya wa suna, suna mai tarihi, suna wanda kowa zai nema, wanda aka ambace shi da neman aljanna a cikin watan Ramadan. Sunana Juwairiya Usman Suleiman, ni ce Deputy Secretary na Women in Da'awa na Bauchi State, ni ce kuma shugaban Aljumak na Counseling Foundation, ni ce kuma shugaban Mu'assasatul Mar'atul Saliha a Bauchi State. Wannan ita ce takaitacciyar tarihi na, insha Allah Rabbi.
To malama, maudu'in mu na yau shine za mu tattauna kan Ramadan. Menene shi kanshi Ramadan ɗin nan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh karo na biyu kuma. Idan an ce Ramadan, Ramadan wata ce ta tara a cikin watanni da Allah subhanahu wata'ala ya sanya guda 12. Wannan wata Ramadan wata ce ta musamman wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ibada a ciki na kwana 29 ko 30, watan azumi. Wannan azumi ana yin sa ne da farkon ganin watan Ramadan. Idan an ganta, ana yi ne a ɗauke, yana ɗauke sha'awa da farko tukuna, ana yin ta daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wato fitowar alfijir akwai abubuwan da ake karewa da ba a yi. Misali, abin da nake so ki gane shine ba a mu'amala na aurace, wato ana ɗauke sha'awa kenan, ci, sha, duka wayannan ana ɗaukewa. Ganin abubuwa na batsa da dai abubuwa da dama wanda zai bata azumin ita karan kanta. Yawwa, zai ka ehem. To shi watan Ramadana wata ne na musamman kamar yadda faɗa miki, wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da Alkur'ani a ciki, wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya ba da Alkur'ani wa mala'ika na musamman, mala'ika Jibrilu, zuwa ga annabi na musamman a dare na musamman. A wannan watan duk a samu. A watan Ramadana Allah subhanahu wataala yake ɗaura gaggagangan shedanu. A watan Ramadana Allah subhanahu wataala yake buɗe ƙofofin aljanna ya kulle ƙofofin jahannama. Watan Ramadana wata ne wanda ake yin ibada ninki ba ninki a kai. Wata ne wanda wani isma da ba sa ibada ma zaki ga sun ƙara a cikin watan Ramadan. Watan Ramadana wata ne wanda ake son mutum ya tsarkake zuciyarsa da abubuwa daban-daban daban. Wata ne wanda ake ƙara aikin Allah a ciki sosai, domin wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala bai faɗa ladan da zai ba wa mai azumi ba. Wata ne zaki samu wanda ita ƙofa ita azumin tana da ƙofa ma aljanna wanda ake kiranta Rayyan. Wata ne wanda ake kai komo a ciki. Saboda haka watan Ramadan wata ce ta musamman, wata ne ta neman lada, wata ne na kuɓuta daga jahannama, wata ne na yi da gaske, wata ne wanda Allah yake budget a ciki. Wanda yadda kika san ana budget ke man yanzu, Allah da ya ba misali a duniya ba ana budget ba, a budget to budget da Allah yake budget kenan. A lokacin ake rubuta arzikin mutum, a rubuta zai mutu, a duk abin da mutum yake so a wannan daren ake rubutawa a cikin watan Ramadan, watan daren Lailatul Qadr. Kaɗan daga cikin abin da ake nufi da watan Ramadan.
To malama, ya kamata a ce musulmi ya fara shirin Ramadan? Zai fara kafin watan ya zo ne ko kuma sai cikin Ramadan ɗin yake fara?
Masha Allah. A matsayin mu na musulmai mun riga mun sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicce mu ba don wasa ba. Ya halicce mu ne, Allah ya ce wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicce mu don wasa ba, halicce mu domin bai halicci aljanu da mutane face don mu bautata masa. Wannan bauta bai nuna mana cewa kawai a watan Ramadana ake kawai ake bautan Ubangiji ba. Duk sauran musu watannin nan daga Muharram har Zulhijja, wa'annan dukkan watanni ne na bautan Ubangiji. Wannan watanni da ake cewa da ya kamata mu sani cewa za mu bautata wa Ubangiji a cikin wa'annan watanni, ana yi ne haika. Kin gane? To yanda ake shirin Ramadan, kin ga sahabbai tun Rajab za su riƙa addu'a: Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Sun fara shirin Ramadana, suna tsarkake zuciyarsu. Ba za ki iya yin Ramadana ba matuƙar baki shirin ta kafin Ramadana ba. Duk wanda ya ce miki zai shirin Ramadana ranan watan Ramadana, wallahi da yawa gaskiya faɗa kawai suke yi.
Amma malama, idan muka duba yanayin yadda rayuwa ke tafiya yanzu, zaki ga wasu sai ana a gobe ne Ramadan, ni ban ma shirya abincin da za a ci a gida, ni ban ma san ya zan fara ba.
Madalla, Madalla. To abin da nake so ki gane, shi yasa nake so in koma bayan nuna miki. Kin ga Allah subhanahu wataala ya wajabta mana salloli guda biyar.
Haka ne, ya sanya mana mu zama masu gaskiya, masu amana, zuciyar mu ya zama masu tsoron Allah da bin sunna ba ce kaman kawai a Ramadana ba. Haka ne, karatun Alkur'ani, na filfili na dare, gaskiya, amana, riƙon zumunci da waye, dukkan musulunci ya koya mana wannan. Idan duk wanda ya fara wannan daga Muharram ko a ce har mutum ya zo Sha'aban, kika fara irin wannan, sai kiga kawai ka saba.
Ka saba.
Amma Madalla.
Ramadan ɗin ya zo ma ba zai zama sabon abu bane.
Amma rana ɗaya in kika ce zaki zo ki wannan, wallahi in Anta Aisha baran miki ƙarya ba, ba za ka saba ba. Saboda musulmi kullum a shirin mutuwa yake, yana a shirin ko ta kwana ne. In ku a shirin ko ta kwana ne, kullum kana check and balance. Dole mu zamanto muna check and balance, muna duba rayuwar mu, muna check and balance. Ya za mu yi check and balance? Dole mu sani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da daddare idan za mu kwanta, dole sai wannan da daddaren mun tashi mun duba me muka yi na alkhairi yau, me muka yi na sharri yau, me za mu gyara gobe. Mu roki Allah subhanahu wataala idan ya ɗauki ranmu cikin wannan daren, Allah ya ɗauke mu da imani. Mu san ana bin mu bashi, mu rubuta wasiya da daddare mu yi wannan. Wannan shine check and balance ya kamata mu. Kin gane ko? To a wayannan watanni idan an zo, kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ɗamara ne a cikin Sha'aban, yana ƙara ɗamara ne a cikin watan Sha'aban. Me yake yi? Zai ƙara sadaka, zai ƙara kyauta, domin yana sharan fage ne wa Ramadan. Yana sharan fage ne wa Ramadan, yana sharan fage ne wa Ramadan, yana ƙara ayyuka. Kin ga a wannan wata yanzu zaki duba misali in kamar muce ga Ramadan ya kama ko baka ba, to in dai kin ga a Sha'aban muna zaune, zaki ga wasu basu da abincin da za su ci. Zaki dinga tunani, to za a fara Ramadan, bari a kai musu abinci, wasu sutura babu, wasu hijabi ne babu, masallatai a kai Qur'ani. Kin gane wannan? Wani lokacin ne zaki plan in zaki bada ruwan sanyi sadaka, kin dan tara kuɗin ki yawa da ƙawaye, ehen, da ƙawayenki da wayewa, sai kin yi plan. Kowa ya sani wani lokacin zaki same mu yan yaku bayi irin mu da bamu da shi, za kana so ka yi, ba wai ajiyewa kake yi ba, amma sai ka yi plan dan kana son Allah ya taimake ka. Wani lokacin kuma duk wannan plan da kake watakila ba za ka kai ba, amma Allah zai baka ladan niyya da kai na alkhairi. Saboda haka ba rana ɗaya ake yin tarban Ramadan ba, ba rana ɗaya ake ba. Dole sai kin zauna kin yi ɗamara domin kafin ki tarbi wannan watan Ramadana din ya zo, ki sani in kika ce rana ɗaya ne ba zai yiwu ba. Abin da kike misali da mijinki, zaka zo ka roƙe mijinki gafara, ƙawayenki roƙe su gafara, iyayenki ka roƙe su gafara, ka tabbatar baka da riƙen kowa a cikin zuciyanka, zuciyanki yana nan a share, kina tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, salloli kin gyara, karatun Qur'ani da baka iya ba ka gyara, tsakaninka da Ubangiji ka gyara, kana bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan A tsarkake.
Ya zama ka shiga watan a tsarkake.
Sai ki ji Aisha kin samu nutsuwa a cikin zuciyanka. Yanzu misali idan mutum ya ce zai je wani office ɗin oga, zaka je wurin shugaban ƙasa ko zaka je wurin mataimakin shugaban ƙasa ko wurin gwamna, ai ba zuwa kawai zaka je jaga jaga ba, wani lokacin sai ka nemi kayan da zaka sa. Ka je very humble.
Sosai, za a yi ta shirya. Yanda za ka yi magana, wani kaya zan sa in looking presentable, duka dai an ta shirin wannan
Kin gani, kin gani, masha Allah. Bara ki so kawai ki je kawai wurin, ki je ki kama zuwa wurin kina zuwa jaga jaga ba. To gaban Allah ne za a je jaga jaga? Kana kuma son Allah subhanahu wataala ya karɓa mana aiki, ai ba za ka je jaga jaga ba. To wayannan shine ya kamata mu sani, mu musulmai ne, muna da tsari. Idan har muna yin tsari a komai, muna tunan mutuwa, mun san a kwana a tashi za a kai mu kabarin nan, za a kwantar da mu, za a tambaye mu. Kuma ayyukan nan Allah ya halicce mu ne domin ya jarabce mu, at the same time kuma domin jarabawa a rayuwa. Sai kiga da ikon Allah muna gyaggyarawa.
To malama, ya ake shi niyan kanshi, niyan azumin Ramadan ɗin?
To masha Allah, idan har aka zo maganar niyya, idan muna maganar niyya, kin san azumi ana yin shi ne 29 ko 30. Kin gane wannan? Ana yin shi 29 ne ko 30. Shi wannan idan aka ga sabon wata dama ana wannan addu'an: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wa salamati wal islam wa tawfiq bima yuhibbu rabbana wa tarda rabbana wa rabbuka Allah. Ana wannan addu'an dama duk lokacin da aka ga sabon jinjirin wata ya fito. To shi niyyar Ramadan ana yin shi ne a zuciya. Kin gane? Ana yin niyya ne 29 ko 30 daidai. Kin gane? Niyyar Ramadan kuma mutane ya kamata su sani, mu sani cewa ba ana yin niyyar Ramadana bane kawai idan kin ga da safe, ba lokacin ake yi ba. Da daddare ake yi kafin alfijir ya keto, shine ake niyyar Ramadan. Kin gane? Yawwa. A yi suhur, yawwa. Shi man Allah da zamu zo mu yi bayanin suhur din ai da buɗe yawa. To lokacin nan idan mutum ya tashi, idan an ce an ga wata cikin dare, kafin mutum ya ba hali ki ce kawai an ga wata, misali da Allah zan kwanta in yi bacci, Anta Aisha, barin kwanta da niyya ta kawai ki tashe ni suhur. Kin gane? Ba a ga wata ba, ba a ce ma an ga wata ba, ko sai in kwanta shan ta bacci, sai in ce a'a, sai in an ga wata, sai an ce an ga wata. Idan aka tashi a ganin wata, sai a tashi kuma a yi niyya 29 ko 30 daidai. Mun gane wannan? To idan aka zo mutum ya zo yi niyya, mata niyyar su iri ɗaya, maza haka, duka za a yi niyya. Sa'an nan mu sani cewa niyyar nan kuma mutum yana tsarkake zuciyarsa, kamar mun yadda muka sani shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kice mana innamal a'malu binniyat, sanan dukkan ayyuka sai da niyya a cikin zuciya. To wannan shi
Malama, kin yi magana kin ce mata da maza duka suna niyya.
Niyan mace ba zai iya zama daban da namiji ba, ko kuma duk niyya ɗaya kawai ake?
Niyya ɗaya ake yi. Sai dai kawai bambancin mata, kin san mu da larura, ko muna da larura iri-iri. Larura misali kamar na haila. To zaki samu mace za ta iya yi, wata ba za ta iya ɗaukan azumi ba saboda tana haila. Kin gane wannan? Maza kuma wasu ba za su iya ɗauka saboda wataƙila ba su da lafiya. Shi kuma azumi ba a yin sa da rashin lafiya. So kin ga wasu ba za su ɗauka a farkon nan ba. Amma dai abin da ya dace shine ana ɗaukan niyya, amma mace misali ko kina haila ko mara lafiya, wannan addu'an ganin jinjirin wata za a iya yin sa. Sai in kika zo zaki zo ki ɗauka azumi kuma lokacin da hailan ya ƙare kika yi wanka, ko kafin ki wanka da asuba misali kin tabbatar ya ƙare, kina sauri saboda kar a fijir ya fito, zaki suhur a wannan lokacin, sai ki ɗau niyyar ki. Kin gane?
To yanzu malama, kamar kin fara azumi, an yi mace ta yi ɗaya, biyu, uku, sai kuma ta zo ta samu lalura.
Na'am.
Idan laluran ya yanke, za ta sake sabon
Za ta yi niyya, za ta yi niyya. Ba niyyar nan ba zai ta, za ta sake sabon niyya. Eh, mace za ta sake haka. Shi ma namiji wanda ya kwanta ba shi da lafiya, idan Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, zai zo kuma zai sake yin niyya kafin ya ci gaba. Insha Allah rabbi.
To malama, gashi mun koro bayanai kuma lokaci yayi.
Haka ne.
Ina ga za su biyo mu dai a next episode.
Insha Allah.
Masu kallon mu, yadda muka kawo ƙarshen na yau kenan. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan shafukan sada zumuntan mu kamar su Facebook, TikTok, Instagram da YouTube channel ɗin mu. Kuma kar ku manta yanzu muna kan Satellite TV akan Amos 17 11718.
frequency
Insha Allah mu haɗu da ku gobe. Mun gode.